Masu ka ba masu wato ainihin taban alkur'anin nan sai masu sauƙi. Da haka idan kana so in baka, ka amshi kalman shahada, ka je kai wanka sai in baka. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka san ko a lokacin annabi ya ce Allah ka ɗaukaka musulunci da Umar da Hamza, Allah ka ɗaukaka musulunci da Umar da Hamza. Ya je wanka sai ya zo ya amshi alkur'anin, sai ya kalla ya ce kai, tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin kalmomi masu daɗi ba irin wannan. Yana zuwa sai ya zo ƙarshe daidai suratu Ɗaha, Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Yana ta karanta tunda shi ma balarabe ne. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu alal arshi istawa lahu ma fis samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara wa in tajhal lahu bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa Allahu la ilaha illa hu lahul asma'ul husna. Har sai da ya kai ƙarshen shafin ya ce tunda nake a rayuwa na ban taɓa jin zance mai daɗi mai ratsa zuciya ba irin wannan. Ka san Allah ya ce Allahu allazi nazzala ya take ne wato taksha irru minhu juludul lazina yakshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Daga nan Umar ya zama cikakken musulmi. Ya kama hanya zai kashe wa annabi, ashe ya kama hanya zuwa an san musulunci ne bai sani ba. Haka Allah ya ɗaukaka musulunci da wa'innan jarumtattun mutane. Sai sa Allah ya ce milal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Allah ta'ala ka samu dace. To bayan haka sai addu'a wato jaharan, sai kiran da aka yi a bayyane. Kiran da aka yi a bayyane, tunda kaga a da su annabi suna da'awa ne a sirrance, ba sa so kowa ya sani. Aka ce idan za su yi sallah bayan gari suke zuwa, ka kowa ya gansu, saboda in an gansu suna sallah za a samu matsala. Yasa irin wannan abin da ake yi don yakan musulunci, a ce an hana musulmai sallah, ba yau aka fara ba, ko an rushe masallaci ba yau aka fara ba. Sukan je bayan gari ne su yi sallah. Kai sai suka samu wani gida ana ce mashi Dar Arkam bin Arkam. Shi kuma Dar Arkam bin Arkam a nan ne inda musulmai suke iya zama su yi wa su yi ibada. To a nan gidan sai ya zama nan ne Darul Islam, nan ne mutane suke iya zuwa, ba a iya fitowa a kira me, ba a iya fitowa a bayyana addini. To bayan musuluntan Umar shine aka fara kiran sallah a fili, kowa ya fara ji. Umar ya ce Bilal ya hau sama ya kira sallah. A nan ne Umar ya zara takobinsa ya ce duk wanda ya zo zai hana ka kiran sallah to shine gawan farko. Ya hau ɗakin Ka'aba ya fara kiran sallah, sai ga mushrikai sun fito. Waye zai kira sallah? Kaza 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 kaza, wannan wani irin hauka ne. Sai suka ga Umar da takobi a bayansa. Duk wanda ya zo ga Umar sai ya koma. To a lokacin kuma za a hijira zuwa garin Madina, ba mu iya yin hijira sai a ɓoye. Shi kuma Umar ya fito yake cewa ni Umar zan yi hijira, ina ba da shela, ni ba a ɓoye zan yi ba, a bayyana zan yi. Zaka da wanda yake so uwar shi ta haifi wani ya biyo ni, kuma yake so matar shi ta yi takaba ƴaƴansa su zama marayu ya biyo ni. Ba shegen da ya biyo shi, saboda shi namiji ne,